Sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Indo 'yar aiki kashi na ɗaya na marubuciya Maimuna matar Abdullahi. Tinkim wani ƙauye ne da ke wajen Nijar a jihar Zindar. Ƙauye ne wanda kusan zan iya cewa tsaka-tsakiya yake tsakanin Nijar da Najeriya. Ƙauyen yana da kyau da daɗin zama, mutanen garin akwai karamci da son baƙo. Gidan Ado mai sai da kifi kowa ya san shi a ƙauyen, tunda ya taso yake sana'ar sai da kifi har ya zama samari ya haɗu da Kulwa mai bakin masifa. Kowa ya san Kulwa da masifarta, hakan ya sa duk wanda yake son ta da aure yanzu ne za ka ji an zuge shi, a ce masa ai ba ta da ɗa'a, ba ta san darajar 'yan adam ba. Masifaffiya ce sosai, sai ka ji an fasa auren ba da daɗewa ba. Ƙauyen auren wuri ake ma yarinya, daga kin kai shekara 13, 14 yanzu a aurar da ke. Yayin da Kulwa sai da ta kai shekaru 18 kafin Ado mai sai da kifi ya gani ya ce yana so kuma yana iyawa, sai da aka sha daru kafin a bari ya aure ta. Bayan an yi aure Kulwa tana masa ladabi da biyayya da duk wani abin da ya danganci sauke haƙƙi na mijinta. Sai dai fa ko kaɗan ba ta da haƙuri, idan ya mata abin da ba shi ba yanzu ne za ta juye masa buhun bala'i. A haka suke zaune yau daɗi gobe ba daɗi. Ado yana da daidai abin rufin asiri domin dai abinci bai gagare shi ba, sannan sutura ba ta fi ƙarfinsu ba da sauran abin da ba a rasa ba. Sai da suka yi shekara ɗaya kafin Allah ya albarkace su da samun 'yan tagwaye duka mata masu matuƙar kama da juna, kyawawa da su, ba za ka taɓa gane su ba. Ranar suna za a sa musu sunan suna Hassana da Usaina, amma Kulwa ta zuba masifa dole fa sai an sa ma ɗaya sunanta da sunan mahaifiyarta da ta rasu. Allah ya ji ƙan mahaifiyarta, ita ma masifaffiya ce ta bugawa a jarida, bangon jarida ma, don Kulwa dai gado ta yi. Bayan da Ado ya iya ya ce ta yi haƙuri a sa musu Hassana da Husaina, sai a dinga kiran Hassanar da sunan A'indo. A nan kawai ta yarda, aiko aka sa ma Hassana suna A'indo. Tunda suka taso halinsu ya bambanta, a halayensu kaɗai za ka iya bambanta su, don ko mahaifinsu sai dai ya kira da sunansu tukunna yake ganewa. Mahaifiyarsu kaɗai ke gane su wata rana, amma ranar da suke jin iskanci sai su yi kicin-kicin, ko kai waye ba za ka gane su ba. Husaina mafaɗaciya ce ta gidan gaske, yanzu ne dai yanzu za ta zage ku dambata da ita, ba ta wargi. Kai ko faɗa ta ga ana yi, idan ta ga abu dama yanzu za ta sayi faɗan a yi da ita, ga ta tantiriya. Yayin da Hassana wato A'indo ta haɗa kusan duka. A'indo dai ita ma tana masifar, sai dai akwai ta da wauta irin ta 'yan fari, ga tsiwa ga karambani, komai ita ta iya, ga karambani ba a yi ba a sa ta ba, ga ƙeta uwa uba ƙauyanci, sai dai matsoraciya ce ta gidan gaba. Tunda suka taso kowacce da burinta. A'indo ba ta da buri sai ta je birni aikatau, ita duk yanda take ganin 'yan mata da daidai ita na ƙauyen in sun je aikatau wasu har a mota ake kawo su, to sai ta ɗauki wannan ta sa a ranta cewa 'yar aiki babban matsayi ne da ita. Wanda ko a birnin da wuya a samu mai matsayin 'yar aiki, haka ta ɗauka. Sun addabi mutanen gari, kowa fata yake su yi aure nesa, auren nesa, saboda dukkan su ba mai zuwa wajensu saboda masifa irin tasu da ta uwarsu. A yanzu haka suna da kusan shekaru 17 amma ba mijin aure, Mahaifinsa har ya gaji ya zuba masarautar Allah ido. A'indo kuwa a ƙauye ba wanda bai san sunanta ba, da ta biyo guri ka ce sai kin yi A'indo, sai ta ce tantagaryar 'yar aiki ba. Ana cikin haka ƙanwar mahaifinta ta zo daga birni wadda take a birnin Zandar. Tana zuwa ta samu yara ta ɗauke su ta kai su aikatau a birni. Duk wata ana biyan iyayensu, ita ma tana samu. A wani zuwa ne da ta Indo ta aza bala'i, ita ma fa sai ta je aikatau ɗin nan, bayan da mahaifinta ya iya ya ce su je, wataƙila ta samu miji ita in ta fita daga ƙauyen, tunda dai wannan ƙauyen ba wanda ke son su da aure. Suna kuka suka rabu ita da 'yar uwarta Husaina. Tun daga lokacin da Indo ta tafi, Husaina ta ƙara zama masifaffiya, ta addabi mutanen gari, ta ce ai ta dalilin su 'yar uwarta ta tafi. Sai dai fa ta ce ita ma ɗan lokaci take jira, amma in lokaci ya yi duk inda 'yar uwarta ta tafi a birni ita ma sai ta bi ta. Ranar da aka shigo birni da Indo, duk wanda ke cikin motar sai da ta cika cikinsa da dariya. Ana tsakar tafiya ta fiddo kanta ta windo. Tana ihu wai ga bishiyoyi can suna gudu, aka yi ta dariya. Kusan gidan biyar
Power off.
Kusan gidan biyar aka kai ta aikatau. Kusan gida biyar aka kai ta aikatau, amma duk inda ta je sai ta yi ta'asa su kora ta. A karo na shida ne aka kai ta gidan wani dattijon Alhaji Sammani, hamshakin ɗan kasuwa ne mai kuɗi, ‘ya'yansa guda biyar, mata biyu, maza uku. Alhassan shi ne ɗa na farko, ɗan kimanin shekaru 35 a duniya. ‘Yan biyu ne, ‘yar uwar tagwaitakarsa ba ta zo ba rai sai shi. A yanzu haka yana ƙasar waje aiki yake, soja ne babba na ƙasa da ƙasa wanda duniya ke ji da shi kuma take taƙama da shi saboda iliminsa, ƙwazo, basirarsa, uwa uba ya san kan aiki. Baya dariya ko kaɗan, babu wanda zai ce ya taɓa ganin dariyarsa sai dai murmushi, murmushin ma iyakarsa leɓe. Mai bi masa shine Idrisa, ɗan kimanin shekaru 25, sai Khalifa ɗan kimanin shekaru 23. Suna karatu, sai Halisa 'yar shekara 22 ta yi aure a Niamey shekaru 2 da suka wuce, sai auta Kalisa 'yar kimanin shekaru 17, ita ma karatu take. Sai mahaifiyarsu Hajiya Saude Dattijuwa 'yar kimanin shekaru 45. Ƙaton gida ne sosai tsararre wanda aka kashe masa naira wajen tsara shi, ginin ma ginin Turai ne, 'yan aikin gidan kusan ma'aikata 19 ne, kowacce da ranar aikinta. Bayan masu gadin gidan da masu tsaron lafiya, masu gidan su ba a sa su a lissafi ba. Hajiya Saude duk masu gyaran falon da ake kawo mata sam bata wani ganin kyan aikinsu ba, ita ta fi so in ta fito falo ta ga ko'ina ƙalƙal yana walƙiya. Hakan ya sa ta sa a nemo mata 'yar aiki ta ƙauye. A cewarta su suka fi aiki domin ba sa wasa da aiki, suna sakin jiki su yi ta ba gajiya. Hakan ce ya sa anti na jin irin 'yan aikin da Hajiya ke so ta kawo A'indo gidan. Yau ai tun a ƙofa ta tattare siket za ta arta a guje. Sai da antin tata ta gane nufinta ta riƙe hannunta ƙamƙam ta yi ta lallaɓa ta. Hajiya, ke fa kika ci shi, to gashi kuma na siyo miki na 4,500 cas, cewar Indo. Hajiya ta ce uban waye ya ce miki kwali shine kati, ni ma aini ce da shirme da na aike ki, kuma in ban da hauka wa ya taɓa kiwo? Wa ya taɓa fara bai fara kiwo ba ya siyo wannan ubar igiya ya ce ya fara taro? Sai ka ce wata amarya Yanzu kin min asara. Indo ta ce, a Hajiya, don Allah gobe ma ki aike ni na samu canji na sayi dusa ko ta ₦20 ce na fara taro kafin nan da shekara in ragona ya zo. Rabi'u Daudu shi ne ya shigo falon domin shi ne kukun gidan. Ɗan Daudu ne, in yana abu sai ka ce mace, yanda yake rangwaɗa har ya fi macen. Lokacin da Indo ta zo baya gidan, ya tafi hutu. Ya iya abinci, ƙwararre ne, hakan ya sa Hajiya ta kasa rabuwa da shi. Jiya da daddare ya zo ya ji labarin A'indo kaf. Ya kawo ma Hajiya juice ya tarar da zancen da suke. Ƙugu ya kama da hannunsa ɗaya bayan ya aje ma Hajiya juice ɗin. Yana wani karairaya ya ce, a Allah ɗaya gari banban, cas ma kuwa. Ahe ya faɗa tare da tura ɗuwawu baya. Ya kaɗa idanu tare da yin fari ya tafa hannu ya riƙe haɓa tare da cewa, Hajiya mai kala-kala. Ke kwa Hajiya me ya kai ki kwaso wannan? Yo Allah na tuba, mutum gashi nan kamar ka zuba a guje. Amma ke kam an yi asara, kin ɓata mana sunan mata wallahi. Kin ba da mu mata. Yau ni Hajiya me ya kai ki kwaso wannan jabu ki kawo mana gida? Yanzu ke in ban da lalaci a aike ki sayan katin waya, ki je ki kwaso kwalin waya ki kawo. Taf Hajiya sannu, ashe kina fama. Ya faɗa yana maganar mata tare da juya ƙugu. Ya yi fari sannan ya riƙe haɓa yana ƙare ma Indo kallo. A'indo kam ta saki baki tana kallonsa. Ta kama haɓa ta ce, taf ashe dai Hajiya taron mahaukata kika kawo a gidan nan, taf ashe ban gama kallo ba. Yau Allah na tuba, ya aka yi iya da ni ma, ya aka yi da ni bare kuma ga wani. Ta ce tare da juya kacokan hankalinta ga Rabi'u Daudu. Ya mutse fuska Rabi'u ya yi alamun da ransa ya ɓaci ya ce, ke bari gani na haka wallahi yanzu zan tuɓe mu kwashi 'yan kallo ehe. Ni za ki kira da mahaukaciya? Sannan ki kira ni da wani ba wata ba. Yo Allah na tuba, ai ke ce mahaukaciyar babba ma kuwa. Kai ni kar ku cika ni da surutun banza, ai dukan ku ragaitattu ne. Kuma tara ki nake. Allah duk ranar da kika cika ni sai kin bar gidan nan. Haba yarinya, ga kinan shiririta ba kintsi. Na fara yadda kina da taɓin ƙwaƙwalwa. Dariya take ce ta yi ta ce, wallahi Hajiya kin canka daidai, mara hankali ce lamba ɗaya ma kuwa. Cewar Indo tana washe baki. Sakaka Rabi'u Daudu yana kallon Indo ya ce, ha wallahi Hajiya kina fama, wannan kam ta zare sai an kawo mai ruƙiyya. Yana gama faɗar haka ya kama hanya ya yi tafiyarsa, yana tafiya irin ta mata yana kaɗa ƙugu. Baki a sake Indo take kallon Rabi'u Daudu har ya bar harabar falon. Ta tuntsire da dariya sannan ta ƙara gusowa wurin Hajiya ta ce, Hajiya wannan amma haka haka yake ko? Dan wallahi na ga alamun shi ma 19 ne, to in ba 19 ba wani mutum ne? Duba fa Hajiya. A'indo ta ce tana koyon tafiyar Rabi'u Daudu. Hajiya tafiyarsa wani namiji zai yi wannan tafiyar, in ba haka ba to a rada Hajiya ba ni kaɗai ke buƙatar magyarin mutum ba, wallahi wannan ma yana buƙata. Kuma Hajiya don Allah ki ce ma alhajin gidan nan ya dinga tafiya a hankali, in ba haka ba zai yi ɓari. Dan na ga cikinsa ya kusa haihuwa, kin ga ranar ma ya faɗo. Amma dai 'ya'yan ba su mutu ba da ya faɗi ko? Don Allah Hajiya ki dinga cewa ya dinga tafiya a hankali in zai fita gidan nan, kin ga yana sauri kar ya je ya ɓarar da 'ya'yan cikin, kin ga ku rasa yaranku. Don Allah ki masa magana, cewar A'indo, domin ita fa har ga Allah da gaske take. Dan ranar ma sai da ta tambayi ɗaya daga cikin masu aiki cewa wai yaushe Alhaji zai haihu, Saboda Alhaji yana da kyau, sai dai ƙaton ciki gare shi wanda yana tafiya cikin na rinjayarsa. Mugun kallo Hajiya ta jefe ta da shi ta ce, "Wai Indo, yaushe za ki nutsu ki yi hankali? Kuma mijin nawa kike ma haka? Wallahi ki kiyaye ni zan saɓa miki." Jiya ko shekaran jiya, insha Allah zan yi hankali Hajiya. Ta ba Hajiya amsa tare da kamewa tsam. Kaɗa kai Hajiya ta yi ta tashi ta bar mata wajen. Ko kanta Indo zama ma ta yi a falon ta fara kallon wani American film da aka sa. Waro idanu ta ganin wasu maza biyu suna faɗa a TV. Ɗaya ya zaune, ɗayan yana ta dukansa. Ai kuwa me Indo za ta yi bayan aza hannu bisa kai ta ƙwala wata ƙara da duk wani na cikin gidan ya ji. Ta ce, "Wayyo Allah, don Allah ku zo kar a yi kisan kai. Hajiya, ku zo ku raba, zai kashe shi." Hajiya jin wannan ihun ta aza wasu ke faɗa da gudu ta fito a firgice, su ma sauran jama'ar gidan suka garzayo a guje. Suna isowa falo suka iske Indo ta aza hannu bisa kai tana sheƙa kuka. Ganin an kashe wancan mutumin na TV, ai kowa ya cirko cirko da idanu, aka zuba ma Indo idanu cike da takaici don sun lura TV ne take kallo. Hajiya da ƙarasowar ta kenan ta ce, "Su waye ke faɗa kuma?" Indo fuska shaɓe-shaɓe da hawaye ta ce, "Sai yanzu za ku zo bayan an gama yin kisa? Ku yanzu gidan nan sai a kashe mutum ba ku zo kun cece shi ba? Ai ga shi nan, sai ku je ku ɗauki gawar ku yi masa jana'iza. Ni bari na je na yi alwala mu zo mu yi zaman makoki. Na san yanzu mutane za su fara taruwa." Ta faɗa tare da share hawayenta ta yi gaba tana cewa, "Allah ya ji ƙanka Hamma." A yau ne kam Rabi'a na ga kala. Ke kam Allah shi kwashe miki albarka. Yanzu saboda Allah a TV ne ake wannan abu. Kika cika mana gida da kuwa. Ke kam an yi asara, cewar Rabi'u Daudu. Ya faɗa tare da wani botsarewa ya turo ƙirji cike da takaici. Hajiya ta ce, "Indo, ba zan iya da ke ba wallahi, ki tattara ki koma inda kika fito tun kafin ki samun hawan jini. In ba iskanci irin naki ba, abin da ke TV za ki zo ki hana mutane kwanciyar hankali. To ni ba zan iya ba tunda ba za ki nutsu ba." Waro ido Indo ta ce, "Ba Hajiya ta aradu, ni ji nake mutuwa ce, kuma ai na yi haka ne don a taimaki rai tunda na ga ana gida guda. Uban waye ya ce miki da gaske ne? Wannan TV ne kuma fim ne. Abin da kike gani ba gaske ba ne, wasan kwaikwayo ne, kuma mu da kike gani mu muke ganin su amma su ba sa ganin mu." Ta ce, "La Hajiya, yi haƙuri, ban sani ba, amma daga yau zan yi hankali, don Allah ki yi haƙuri. Wallahi wannan gidan yanda kika san ƙanin uwata ne, ba zan iya rabuwa da shi ba." Tausayi ta ba Hajiya ta ce, "Na ji, shi kenan, amma kar ki ƙara irin haka. Yauwa Hajiya ta, ko ke fa, ni da ke mutu ka raba takalmin kaza, 'yan baƙin ciki sai dai a mutu ehe," ta faɗa tare da kallon Rabi'u Daudu. An yi a banza, wai an ce da makaho ga ido ya ce a wari suke. Yau Allah na tuba, mai jiya ta ci bari yau. Aka ce inda ranka ka sha kallo, shi dai ɗan ƙauye a ko'ina sai ya nuna halin shi. Ke dai kin baro mata, ga ki mace har mace amma ba gyara sai sakarci. Kai wallahi mu dai an cuce mu. Garjejen sangame mai lakucece tuƙeƙe mummuƙeƙe rusheshen ƙato da kai, kana kai kanka jinsin mata tab, amma kam Allah dai ya shirya, cewar Indo. Ke ki kiyaye ni wallahi sai na tuɓe ma ba hammata iska don ba ta ida ce da ni ba. Hajiya ce ta yi musu tsawa ta ce, "Kai, ba na son shashanci, ko wace ku bani waje." Rabi'u sai da ya ma Indo kallon sama da ƙasa ya wani taɓa baki irin na mata Ya riƙe jallabiyarsa da hannu ɗaya, ya riƙe ƙugu da ɗaya hannun, ya juya ya yi tafiyarsa yana kaɗa ƙugu. A'indo ta kece da dariya ta fita, ita ma ta yi ficewarta. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu da ci gaban wannan labari na Indo 'yar aiki na marubuciya Maimuna Matar.